Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta tura jami'an tsaro na DSS da sojoji da jami'an hukumar kashe gobara ofisoshin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC domin tsaurara tsaro gabanin zaɓen shekarar 2023. Ta kuma umarci jami'an da su inganta tattara bayanan sirri domin daƙile duk wani yunkuri na rikici ko ɓata gari a makonni masu zuwa. Babban sifeta na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya shine ya shaida hakan bayan tattaunawa da shugabannin jam'iyyun siyasa a shalkwatar 'yan sanda da ke Abuja. Rundunar ta ce a cikin makonni 6 an samu rigingimu akalla 52 a sassa daban-daban na ƙasar nan da kuma da suka hada da jihohin Ogun da Osun. Akwai kuma hari da aka kai wa magoya bayan gangamin yaƙin neman zaɓe a jihohi irin su Borno da Kaduna da Zamfara da makamantansu. Rundunar ta ce tana tsare da wasu da ake zargi na da hannu a waɗannan rikice-rikice, kuma za a gurfanar da su domin fuskantar hukunci. Nan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci gwamnatin ƙasar nan da ta kare ma'aikatanta daga barazanar hare-hare a faɗin tarayyar Najeriya. Wani hakan na zuwa ne bayan wani sojin Najeriya ya buɗe wuta a wani sansanin soja da ke jihar Borno a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Sojan dai ya kashe ɗan uwansa soja guda da kuma wani ma'aikacin agaji, sa'an nan ya raunata wani matukin jirgin sama mai saukar angulu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da afkuwar lamarin a cikin wata sanarwa, tana mai cewa sojojinta da ke wurin sun yi nasarar kashe sojan da ya yi wannan ta'asa. Sanarwar ta ce matukin jirgin helicopter baya cikin wani garari, akwai alamun samun sauƙi a gare shi. Tunanin ma shalkwatar rundunar tsaron Najeriya ta ce sojojin ƙasar nan sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda har guda 50 a cikin makonni 2 a ci gaba da hare-haren da take kaiwa ta sama ta ƙasa a yankin yammaci da gabashin arewacin ƙasar nan. Haka kuma ta ce ta samu nasarar ceto mutane 50 daga hannun 'yan ta'adda. Mai magana da yawun shalkwatar tsaron Najeriya a Abuja, Manjo Janar Musa Dan Madami, shine ya sanar da hakan a ranar Alhamis a wani taron ganawa da manema labarai da ya saba fitarwa a duk bayan makonni 2. Manjo Janar Dan Madami ya ce sojojin Najeriya sun yi nasarar daƙile hare-hare 13 inda suka kashe mutane 10 tare da ceto wasu 41 a wani samame da suka kai a baya-bayan nan. 'Yan sanda a jihar Zamfara sun ce sun kama mutane 16 da suke tuhuma da zama 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane da sauran jinsin miyagu. Rundunar ta ce ta samu nasarar yin kamen ne a ƙoƙarin da take yi na kawar da ayyukan ta'addanci a faɗin jihar ta Zamfara. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar, SP Muhammad Shehu, ya ce an kama su ne a sassa daban-daban na jihar Zamfara tsakanin ranakun 11 da 14 ga watan da muke ciki na Nuwamba. Ya ce daga cikin waɗanda aka kama har da wasu sanannun 'yan fashin daji waɗanda aka kama ta amfani da bayanan sirri. To yanzu dai muna kan batutuwa da suka shafi tsaro, inda rundunar 'yan sandan Najeriya ta gargaɗi wasu gwamnoni da take zargi na ɗaukan nauyin 'yan daba domin ingiza rikici. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya ce suna samun rahotanni sosai daga jihohi akan yadda wasu gwamnoni ke ƙarfafa dabanci tsakanin matasa da kaiwa 'yan hamayya hari. Usman Alkali Baba ya ce za su ɗau matakai masu tsauri domin daƙile duk wani yunƙurin yaɗa ƙiyayya ko haddasa rikici a bisa tanadin dokokin ƙasar nan. Jami'in ya kuma umarci 'yan takara, musamman ma masu neman kujerun shugaban ƙasa, da su mutunta yarjejeniyar da suka sanya wa hannu ta tabbatar da zaman lafiya kafin zaɓe da lokacin zaɓe har ma da bayan zaɓen. Shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati, Abdulrashid Bawa, ya ce bijiro da batun sauya fasalin kuɗin Najeriya na taimaka musu wajen yaƙi da rashawa kuma hanya ce ta farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Bawa ya shaida cewa adadin gwamnonin da ake bincike a kan zargin haramta kuɗaɗen haramun ko halasta kuɗaɗen haramun sun karu daga mutane uku da suka bayyana a baya, sai dai kuma Bawan ya ƙi bayyana su wane ne gwamnonin da kuma yawansu. Ya kuma shaida cewa hukumar ICPC Ta kuma kwato naira biliyan 117 a tsakanin watannin Janairu zuwa Agustan shekarar da muke ciki ta 2022. Sannan ya kuma ce akwai kuɗaɗen ƙasar nan da Babban Bankin Najeriya CBN har yanzu bata san inda suka shiga ba, wato bai san inda suka shiga ba, don haka wannan wata dama ce ta kwato kuɗaɗen ƙasar nan da kuma karya waɗanda suka wawushe dukiyar Najeriya. A nan kuma an yaba wa al'ummar jihar Kano akan yadda suka rungumi shirin nan na rabon gidan sauro mai magani. Ɗaya daga cikin jami'an da ke kula da aikin rabon gidan sauron mai magani, Aisha Wayar Rumfa daga hukumar yaƙi da cutar kanjamau ta jihar Kano, ta ce ta bayyana hakan a yayin rabon gidajen sauro ga al'umma a ƙaramar hukumar Nasarawa. Hajiya Aisha, wacce ta bayyana cewa shirin rabon gidan sauro mai maganin bai samu wata matsala ba tun da aka soma shi, ta kuma yi kira ga al'umma, musamman mata masu juna biyu da yara 'yan ƙasa da shekaru 5, da su riƙa kwana a cikin gidan sauron. Haka kuma su ma wasu da suka karɓi gidan sauron da aka zanta da su sun bayyana aniyar yin amfani da su domin kaucewa kamuwa da zazzaɓin cizon sauro. To yanzu kuma sai fagen siyasa, inda ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu, ya shaida wa shugabannin ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa CAN cewa ba zai saka batun addini a mulkinsa ba muddin ya yi nasara a zaɓen shekarar 2023. Tinubu ya ce shi musulmi ne, sai dai matarsa da 'ya'yansa duk Kiristoci ne. Tsohon gwamnan na jihar Lagos ya shaida wa CAN waɗannan maganganu ne a Abuja a ƙoƙarin nuna musu cewa yana tare da su kuma bambancin addini ba zai yi tasiri a shugabancinsa ba. Batun zaɓin da Tinubu ya yi na Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa ya ja hankali da haifar da cece-kuce a tsakanin al'ummar ƙasar da musamman ma Kiristoci da ke ganin an yi musu rashin adalci. Sai dai Tinubun ya ce burinsa shine kafa gwamnati mai nagarta, ba wai bisa addini ko kabilanci ko wani abin da mutum ya yarda da shi ba. Dan takarar ya ce shi mutum ne da ke neman kawo sauyi a Najeriya, shi yasa yake neman haɗin kan kowa ba tare da nuna bambanci na addini ba wajen kai ƙasar nan ga nasara. Tinubun ya tausasa zuciyar shugabannin na CAN tare da yi musu alkawarin cewa za su more a mulkinsa. Sannan kuma Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya kaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen dan takarar gwamna a jam'iyyar APC, Nasiru Yusuf Gawuna, da mataimakinsa Murtala Sule Garo. An kaddamar da kwamitin mai mambobi 3,428 ne a filin wasa na Sani Abacha da ke birnin Kano. Wakilinmu Sadiq Iliyasu na da ci gaban wannan labari.
Don ganin karatowar kakar zaɓe na shekarar 2023, jam'iyyar APC ta kammala shirye-shirye a inda aka ƙaddamar da mutane 3,428 a matsayin mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓe na takarar gwamna. Da yake jawabi, shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Abbas ya bayyana cewar gwamnatin jihar mai ci ta riga da ta kammala yin ayyukan da 'yan kwamitin za su yi talla ga jama'ar gari.
An zaɓe ku ne sabida ƙwazonku, sabida ƙoƙarinku, sabida hikimominku, sabida dabarunku, sabida manubarku da iya cin zaɓenku aka zaɓo ku aka sa ku a wannan kwamiti. Kuma mun gamsu ba za ku ba mu kunya ba, za ku yi iya abin da za ku yi don a ci zaɓen nan Allah ya so ya yarda. Kuma da jam'iyya da mai girma gwamna mun muku rabin aikin da za ku yi, domin mun ɗauko muku ɗan takara mai ƙwari, mun ɗauko muku ɗan takara da zai iya karo da uban kowa, zai iya karo da uwar kowa.
Da yake nasa jawabin, ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC ya nuna gamsuwarsa da kwamitin.
Gwamna, na tsaya domin in yi kalamai kaɗan, saboda duk abin da za a faɗa, mai girma gwamna, kai ne za ka wanzar da shi a wannan wuri. Kuma wasu daga bayanan shugaban jam'iyya ya gabatar. Abin da nake so in ce shine, a koda yaushe muna miƙa godiyanmu a gare ka a bisa tunaninka da ƙwarewarka a Harkar mulki, siyasa da kuma gudanarwa ta rayuwa, wadda mun amfana, mun koya, kuma za mu yi amfani da ita. Muna godiya a gare ka a bisa tunaninka na samar da jadawali da aka samar da wayannan zakakurai domin su zama 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe.
A cewar gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, jam'iyyar APC za ta yi nasara a kakar zaɓe mai zuwa.
Wannan muhimmin biki ne, biki ne na tarihi, kuma kun sani sai da muka darje, muka bincika sosai da sosai, muka sai da ɗan takararmu. Ɗan takara na gwamnan jihar Kano, kowa ya san shi, dattijo ne ko matashi ne, mutum ne mai son aiki, mutum ne mai kamala, mutum ne mai mutunci. A dai wannan lokaci na yanzu babu wani ɗan takara sai dai 'yan takakara. Saboda haka ga kuma mataimakinsa, kwamandan yaƙi. Wannan haɗi haɗi ya yiwu, asin da asin ne, kuma masu kishin al'ummar jihar Kano ne, kuma ma'aikata ne, za su tabbatar da cewa ayyuka da muka ɗauko sun kammala su, sun kuma ɗora nasu ayyukan masu kyau.
Bayan ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓe, ana tsammanin fara zagayen ƙananan hukumomi guda 44 da ke faɗin jihar domin neman goyon baya. Sadiq Ilyasu, labaran Channels.
Ɗan takarar gwamnan jihar Yobe ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, Garba Umar, ya sha alwashin inganta ilimi ta hanyar sake farfaɗo da kwalejojin horon malamai. Garba Umar ya bayyana haka ne a birnin Damaturu, fadar gwamnatin jihar ta Yobe, a yayin ganawarsa da manema labarai gabanin ziyarar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP ɗin, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ɗan takarar ya kuma ƙara da cewa matuƙar aka zaɓe shi gwamna a jihar ta Yobe, mata za su ci gajiyar tsarin kiwon lafiya cikin sauƙi ta hanyar samar da hukumar kula da lafiya a matakin farko a kowace mazaɓa. A cewar Garba Umar, gwamnatinsa za ta samar da kayayyakin more rayuwa masu inganci, ba irin waɗanda ke lalacewa ba gabanin a fara amfani da su.
Ta yi amfani ma jama'ar Yobe. Za mu kawo ƙarshen mahandama ma wanda suke wawason dukiyar al'umma. Za mu yi making sure kan cewa ba su samu damar da suka samu a baya ba. Kuma za mu tabbatar da kan cewa ba za mu yi ayyuka munana da ake a Yobe ba. Ayyuka masu kyau, masu nagarta za mu yi. Wanda in mun yi gini zai yi shekara 50 zuwa shekara 100 sai dai ka yi masa fenti. Ba za mu sake yarda da ginin da kafin a shige shi ma ya riga ya rugurugu ba. Kaji ko? Kuma za mu tabbatar da kan cewa 'ya'yanmu sun samu ilimi mai kyau, mata sun samu jari, sun samu sana'o'in da za su yi. Mun tabbatar da kan cewa yaranmu sun je makarantu, kuma mun ba wa 'ya'yan talaka dama su je wayannan makarantun kamar ɗan kowa. Kuma za mu tabbatar da kan cewa mun gina makarantu da ajujuwan karatu isassu a jihar Yobe. Za mu gina abubuwan da za su zamanto na ci gaba a wannan jiha. Za mu tabbatar da kan cewa mun baiwa mata da maza ilimi mai kyau kuma da lafiya mai kyau. Ba za mu bar mata su zamanto kan cewa suna cikin damuwa ba. Za mu tabbatar da kan cewa su mata su ne iyaye, kuma an riga an bar su a baya. Za mu tabbatar da kan cewa mun ba su damar da ya kamata mu ba su.
To nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Birtaniya ta ƙara yawan haraji da take karɓa da nufin farfaɗo da tattalin arzikinta. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda ministan kuɗin Birtaniya Jeremy Hunt ya sanar da ƙari akan haraji tare da rage yawan kashe kuɗaɗe domin bunƙasa tattalin arzikin da ya ce tuni ya taɓarɓare. Mr. Hunt ya gabatar da kunshin dala biliyan 65 domin rage yawan rance da gwamnati take yi, a yayin da gwamnati take ɗora alhakin lamarin akan yaƙin Rasha da Ukraine da cutar corona. Jam'iyyun hamayya na ganin matsalolin Birtaniya sun fi na sauran ƙasashe masu arziki muni. Hasashen da aka yi na cewa na nuni da cewa tattalin arzikin Birtaniya zai ragu fiye da duk wata babbar ƙasa ta Turai a shekara mai zuwa. A nan kuma kamfanin Twitter ya shaida wa ma'aikatansa cewa zai rufe dukkanin ofisoshinsa tun daga yanzu har zuwa ranar Litinin. Sai dai saƙon da ya aike musu bai bayyana dalilin rufewar ba. Ana dai ganin ɗaruruwan ma'aikatan kamfanin da ya shiga wani hali na janye aikinsu da shi ko kuma suna shirin yin hakan tun bayan da ya saye shi a kan dala 44,000. Sabon mai kamfanin Elon Musk ya sallami kusan rabin gaba ɗaya ma'aikatan nasa, manya da ƙanana. Haka kuma ya baiwa sauran waɗanda suke nan ɗin wa'adin su sanya hannu a yarjejeniyar aiki tukuru na ƙarin sa'o'i ko kuma su san inda dare ya yi musu. To daga fannin labaran ƙetare kuma, wani babban jami'i a yankin Tigray na ƙasar Ethiopia ya ce har yanzu dakarun Eritrea na tafka laifuffukan yaƙi, duk wada yarjejeniyar da aka cimma ta kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa tsakanin gwamnati da 'yan tawayen Habashan. Mai magana da yawun ƙungiyar ta TPLF, Getachew Reda, ya ce dakarun Eritrea na kashe fararen hula da kwasar ganima da kuma lalata kadarori. Ko a baya ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da dama sun zargi sojojin na Eritrea da tafka laifuka a Ethiopia, sai dai hukumomin Eritrea sun musanta. Mr. Getachew ya ce mayaƙan Tigray ba su ajiye makamansu ba har sai da gwamnatin Ethiopia ta tabbatar da janyewar sojojin Eritrea daga Tigray. Ko ba za su ajiye makamansu ba har sai gwamnatin Ethiopia ta tabbatar musu da janyewar sojojin Eritrea daga yankin na Tigray. Wani jami'in gwamnatin Habashan ya ce za a magance batun dakarun Eritrea da zarar aka jibge dakaru akan iyakar yankin na Tigray. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya bayyana goyon bayansa akan baiwa Tarayyar Afirka kujerar dindindin a ƙungiyar G20 ta mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya, kwatankwacin wacce Tarayyar Turai ke da ita. A jawabinsa a gaban manema labarai a tsibirin Bali, Shugaba Macron ya ce kamar yadda ƙungiyar Tarayyar Turai EU ke da ta cewa a cikin ƙungiyar ta G20, kamata ita ma AU ta samu makamancin wannan matsayi. Zuwa yanzu dai Afirka ta Kudu ce ƙasa ɗaya tilo daga nahiyar Afirka da ke cikin ƙungiyar ta G20, guda cikin manyan ƙungiyoyin da ke cimma matsaya game da mahimman batutuwa na duniya. Shugaba Macky Sall na Senegal da ke jagorancin ƙungiyar Tarayyar Afirka ya buƙaci samun wakilcin ƙasashen Afirka a manyan hukumomin da suka ƙunshi Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma na G20. Sall da Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu da ke halartar taron na G20 a tsibirin Bali na ƙasar Indonesia ko a cikin watan Oktoba sun nanata buƙatar cewa wajibi ne manyan ƙasashen duniya su girmama muradan kowane sashi ko kuma fuskanci haɗarin yankan ƙauna. Yanzu kuma sai batun sai fagen wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles ta sha kashi a hannun takwararta ta Portugal da ci 4-0 Super Eagles ta sha kashi ne a wani wasan sada zumunta da ya gudana a ranar Alhamis da daddare. An fara zira wa Najeriya ƙwallo ne a minti na 9 da take wasa ta hannun Bruno Fernandes. Sannan aka ƙara wa Najeriya a minti na 35 ta hanyar penalty wacce Fernandes ɗin ya buga. Sauran ƙwallayen biyu da aka jefa a ragar Najeriya sun zo ne bayan dawowa hutun rabin lokaci. Goncalo Ramos shine ya zira ƙwallo ta uku a minti na 82. Sannan bayan mintuna 2 João Mario ya cike ƙwallo ta huɗu a minti na 84. A nan kuma tawagar Argentina da ta Uruguay da suka tafi gasar cin kofin duniya sun yi dakon tarin nama mai yawa zuwa ƙasar Qatar domin su riƙa tunawa da ɗanɗanon abincin ƙasashensu a lokacin gasar. Al'ummar ƙasar Qatar na son hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sauya shawarar da ta yanke ta barin a sayar da barasa a dukkanin filayen wasanni da za a yi gasar kofin duniyar. Yanzu haka rahotannin da ke fitowa daga ƙasar Qatar ɗin sun ce gwamnatin ƙasar ta haramta sayar da barasa a filayen wasanni. Watakila cinikin matashin ɗan wasan tsakiya Jude Bellingham na Ingila mai shekaru 19 da Liverpool ya kammala, inda ake sa ran ya bar Borussia Dortmund. Tsohon ɗan gaban na Liverpool Emile Heskey ya ce ƙungiyar ta Anfield ta tashi tsaye sosai har sai ta ga ta samu matashin ɗan wasan. Haka kuma Liverpool ɗin da Juventus na jira su ga yadda za ta kaya a tattaunawar yarjejeniyar da ke wakana tsakanin ɗan wasan tsakiya na Ingila Mason Mount da Chelsea. Chelsea na kallon Mount a matsayin wanda zai iya zama kyaftin ɗin ƙungiyar a nan gaba, amma kuma kwantiragin matashin ɗan wasan ta yanzu ya sa ya zama ɗaya daga cikin waɗanda ke karɓar albashi mafi ƙaranci a cikin ƙungiyar. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka dafa gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.